الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, yammacin 8 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan uku shekarar miladiya ta 2023. Wannan shine darasi na 362 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadisi Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya asasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 6 a cikin Suratul Ma'ida, ayar da muka ɗan numfasa a kanta, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala 'alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu 'alaykum la'allakum tashkurun. A yau za mu tashi aya ta 7. Allah Maɗaukakin sarki ka datar da mu. Ya Allah, muna roƙonka ka yi mana gamdakatar da dacewa, ka datar da mu ya zuwa ga faɗin abin da yake daidai da aikata abin da yake daidai. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله Inna Allaha alimun bi dhati sudur. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wadhkuru ni'matallahi alaikum, kuma ku tuna ni'imar da Allah ya yi a kanku, ku tuna ni'imar Allah Maɗaukakin sarki a kanku, ya ku masu imani. Wa mithaqahu, kuma ku tuna alƙawalinsa, allazi wathaqakum bi, alƙawalin da yayi da ku, ku musulmi, ku tuna wannan alƙawali, kuma ku tuna wannan ni'imar da Allah ya yi a kanku, kuma ku tuna alƙawalin da ya yi a kanku. Idh qultum sami'na wa ata'na, a sa'ad da kuka yi alƙawali da Allah, kuka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama mubaya'a akan cewa za ku ji kuma za ku yi masa biyayya, za ku yi masa da'a. Allah ya ce wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah. Inna Allaha alimun bi dhati sudur, lallai Allah masani ne game da abin da ke cikin zukata, Allah masani ne game da abin da ke cikin kiraza, da abin da mutum ya ɓoye, da abin da zuciyarsa take masa waswasi, wa ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku tuna ni'imar da Allah ya yi a kanku, malamai suka ce ita ce ni'ima ta musulunci. Ko shakka babu, musulunci ni'ima ce babba da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa musulmi, da ya shiryar da su, ya datar da su ga wannan addini wanda yake tsayayye. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake tunatar da muminai, yake cewa da su su tuna ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a kansu. To sannan Allah ya ce wa mithaqahu, kuma ku tuna alƙawalinsa, alƙawalin Allah, allazi wathaqakum bi, alƙawalin da Allah Maɗaukakin sarki yayi da ku, ku mu'minai, idh qultum sami'na wa ata'na, a sa'ad da kuka ce mun ji kuma za mu biyayya. Malaman tafsiri suka ce wannan alƙawali, mafi yawancin malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan aya tana magana ne da mutanen Madina. Mutanen Madina a keɓance, a sa'ad da suka gayyaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwa garinsu, kafin nan suka gayyace shi wani zama a wani dare da suka yi masa mubaya'a akan za su ji kuma za su yi masa biyayya, akan ya yaɗa duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi, ya faɗi gaskiya, za su yi tsayayya wurin kare shi da kare mutuncin shi, kuma za su taimaka mishi gurin isar da saƙon Allah. Wannan dare da aka yi wannan zama shi ake kira da Lailatul Aqaba. Wannan dare Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya shaida zaman wannan daren, daren da aka taimaka wa Annabi aka tsaya mishi akan ya zo Madina ya isar da saƙon Allah, Annabi ya ce wanda duk ya shaida wannan daren ɗan aljanna ne. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake tunatar da muminai ni'imar musulunci da ya yi musu, sannan yake tunatar da su wannan alƙawalin, wato sai ya zama mithaqahu ɗin shine ahdahu, wato alƙawalin Allah wanda muminai suka yi wa Allah alƙawalin kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sa'ad da suka yi masa mubaya'a ala sam'i wa ta'a. Sun yi wa Annabi mubaya'a akan za su ji kuma za su yi masa biyayya. Ya tabbata a cikin hadithin Muslim, Bukhari ma ya ruwaici hadithin, cewa sahabbai dukkan wanda ya zo zai wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama mubaya'a, ya ne masa mubaya'a ne akan zai ji kuma zai masa biyayya fi man shaɗina wa makrahina wa fi atharatin alaina, cewa a kowane hali duk rintsi za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da'a, za su ji shi kuma za su yi masa biyayya. To wannan alƙawalin da suka ɗauka, Allah sai ke tunatar da su kada su manta. Shi ne ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, kuma ku tuna ni'imar da Allah ya yi a kanku, wa mithaqahu, kuma ku tuna alƙawalin Allah, Allazi wathaqakum bih, alƙawalin da Allah ya riƙa da ku, idh qultum sami'na wa ata'na, a sa'ad da kuka ce mun ji kuma za mu biyayya. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah wurin kiyaye wannan alƙawali da cika wannan alƙawali na bin annabi da ji da yi masa biyayya. Inna Allaha alimun bi dhati sudur, lalle Allah masani ne game da abin da ke cikin kiraza. Allah yana sane da duk abin da bawa ya ƙudurce a ransa, ko abin da yake daidai ko wanda yake ba daidai ba, Allah Maɗaukakin sarki yana sane da shi. Kamar yadda na faɗi, malamai mafi yawanci, jumhurul mufassirin, sai suka tafi akan cewa wannan alƙawalin khitab ne, wato zance ne da Allah ya fuskantar ga mutanen Madina waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe alƙawali da su da umarnin Allah, alƙawalin da aka yi a Lailatul Aqaba ko kuma alƙawalin da suka yi a sa'ad da aka yi bai'atul Ridwan. Wannan mubaya'a da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yarda da waɗannan muminai waɗanda suka yi wa annabi cabba, suka yi masa mubaya'a, Allah ya ce ya yarda da su. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Haƙiƙa Allah ya yarda da waɗannan muminai a sa'ad da suke maka mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya. Allah ya san abin da ke cikin zukatansu, fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Don haka alƙawari ne da mu'mine suka yi wa Allah ta hanyar yi wa annabi mubaya'a akan za su ji kuma za su yi masa biyayya. Wato sun yi masa mubaya'a ne ala sam'i wa ta'ati fil manshaqi wal makrahi. Wannan alƙawalin na yi wa annabi biyayya kuma alƙawali ne da ya lazimci dukkan musulmi gaba ɗaya. Yadda ayar kai tsaye malamai suka ce tana magana ne da al'ansar, mutanen Madina, to kuma wannan alƙawali ya lazimci dukkanin masu imani, saboda ba za ka zama mai imani ba sai ka tabbatar da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. A cikin gaba ta biyu ta kalimatu shahada Muhammadun Rasulullah, a cikinta akwai alƙawalin yi wa annabi biyayya ido rufe, cewa kai musulmi za ka ji kuma za ka yi wa annabi biyayya, biyayya wacce take mutlaka. To a cikin wannan akwai rikar da kai musulmi da ni da ke da ku da kowa yayi cewa zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai yi masa biyayya. To kaga wannan alƙawari, ayar tana magana ne da mutanen Madina, amma ta ƙunshi, ta tattaro dukkan musulmi gaba ɗaya. Don haka wajibi ne ga dukkan musulmi, alƙawari da ka ɗauka ta hanyar shaida kalmar shahada ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wannan alƙawari wajibi ne kai musulmi ka cika shi ta hanyar yi wa annabi biyayya da binsa da wajabcin kaɗaita shi gurin bi, kamar yadda ya wajaba ka kaɗaita Allah wurin bauta da tauhidi, to haka ya wajaba ka kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin biyayya, wurin ɗa'a wacce take ido rufe. Idan ka riƙe annabi sallallahu alaihi wasallama gam, ka rufe ido, to babu inda za ka buɗe ido ka tsinci kanka in ba a cikin aljanna ba. Ba wanda za ka yi wa irin wannan biyayyar ka tsira in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Hatta malamai da limamai da manyan al'a'imma ana bin su ne cikin abin da suka dace da biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma cikin abin da suka saba, to sai a aje, a kauce, a ƙi bin su, a yi musu addu'a, sai a bi abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به Qultum sami'na wa ata'na wattaqullaha inna Allaha alimun bi dhati sudur. Ma'ana ku ji tsoron Allah a cikin biyayya da za ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wurin cika wannan alkawali da kuka yi da Allah na cewa za ku bi shi, za ku yi masa biyayya. Ku ji tsoron Allah wurin bin Allah da kiyaye alkawalin Allah da ji da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine abin da mafi yawancin malaman tafsiri suka tafi akai. Wasu malamai suka ce a'a, ayar tana magana ne game da Yahudawa. Haka al-Imam Ibn Jarir al-Tabari shi kuma ya tafi akai. Wasu malamai suka ce a'a, wannan alƙawali da Allah Maɗaukakin sarki yake tunatar da muminai bayinsa shine alƙawalin da kowane bawa ya ɗauka da Allah cewa zai bauta wa Allah shi kaɗai, ba zai haɗa Allah da wani gurin bauta ba, ba zai shirka ba. Shi ne alƙawalin da kowane bawa ya ɗauka ga Allah Maɗaukakin sarki tun yana tsatsan mahaifinsa Annabi Adam. Ma'ana tun bayi suna cikin alamu zar, ma'ana tun ba su fito duniya ba, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul A'rafi: wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wasu malamai suka ce wannan shine alƙawalin da kowane bawa ya ɗauka ga mahaliccinsa cewa in ya zo duniya zai bauta wa Allah. Wannan alƙawalin sai Allah ya turo annabawa, ya saukar da littattafai, sai su tunatar da kai in ma ka manta. Ma'ana ka tuna ko baka tuna ba, ka manta ko ka rafkana, to Allah dai ya turo annabawa, ya saukar da littattafai don su tunatar da kai wannan alƙawalin na bin Allah da kaɗaita Allah da bauta. Wasu malamai suka ce shine alƙawalin da Allah Maɗaukakin sarki yake tunatar da bayi cewa su tuna wannan alƙawalin na Allah, alƙawalin da Allah ya yi da su, in qultum sami'na wa ata'na wattaqullaha innallaha alimun bi dhati sudur. To kaga yanzu kenan sai ya zama wannan ayar tana da ɗayar ma'ana guda uku. Imma dai alƙawalin Allah, alƙawalin da ya da masu imani, mutanen Madina, Ansarawa, wanda alƙawalin ya ɗauki ya tattaro dukkan musulmi maza da mata, ko kuma a nufi alƙawali da Allah ya riƙa da ahlul kitabi Yahudawa, ko kuma alƙawalin da Allah ya yi da dukkan 'yan adam, dukkan bayi, cewa za su kaɗaita Allah da bauta. Amma kamar yadda kuka ji, mafi yawancin malaman tafsiri sun tafi akan wa mithaqahu allazi wathaqakum bih, wato malaman tafsiri daga cikin salaf waɗanda suke magabata sun tafi akan cewa alƙawalin alƙawali ne da annabi da Allah maɗaukacin sarki yayi da mutanen Madina ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. سي الله مدوكاكين سركي يتي.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا I'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina lillah, ku kasance tsayayyu wurin kiyaye duk wata amana da Allah Maɗaukakin sarki ya rataya a wuyan ku, ku idar da ita. Ku kasance tsayayyu, ku kasance tsayayyu tabbatattu wurin gudanar da duk wani haƙƙi da duk wata amana da Allah Maɗaukakin sarki ya rataya a wuyanku. Wato ku tsayu kuma ku tabbata wurin gudanar da duk wata amana, duk wata amana da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka na jagorancin al'umma ko na shugabancin wasu mutane ko gudanar da iyalanka da 'ya'yanka da matanka a cikin gida. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku muminai ku kasance tsayayyu, shine kunu qawwamina ɗin, ma'ana sai ka yi tsayuwar daka da ake cewa wurin idar da amana. Za ka yi tsayuwar daka wurin idar da wannan amanar ne lillahi, don Allah, saboda Allah, ai li ajlihi ta'ziman li amrihi. Za ka yi ƙoƙari ne gurin sauke duk wata amana da Allah ya ɗora maka saboda Allah. Shuhada bil qist, sannan kuna masu shaida bisa ga adalci, kuna masu shaida da abin da yake gaskiya ne bisa ga adalci a cikin dukkan hukunci, haka a cikin dukkan maganganu da za ku yi da dukkan ayyuka, ya zama kuna masu ba da